Da a ce iyayen gwamna ya zaga, ko iyayen shugaban ƙasa, ko wani minista, ko wani mai faɗa a Najeriya, da iyayensa ya yi wannan zagin, na tabbatar da ba wannan zancen ake ba. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa, ya faɗa abin da yake so cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan yana zuwa duk inda yake so, yana abin da ya ga dama cikin ‘yanci da taƙama da alfahari, ba abin da aka iya haɗi zuwa wannan lokaci. To babu shakka wannan abu ya ɗaure mana kai matuƙa da gaske. Kano garin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kano garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. An kafa kwamiti na shura akan ta yi bincike akan wannan lamari. Kwamitin shura sun gama komai, hasali ma mun ji wasu abubuwa daga cikin abubuwan da aka yi tunda bidiyo ya fita. Hasali ma wasu daga cikin mutanen shuran sun ce Lawan Triumph bai iya kare kansa akan wannan rashin ladabin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shin to shugaban kwamitin shurar, ina kyautata shi ne, ko ke kan kama suna a dace ba shi ba ne, ko wazirin Kano ne? To idan shi ne wazirin Kano, me ya hana wannan rahoto bai je gaban mai girma gwamna har wannan lokaci ba? Ya kamata a nan yana nuna akwai magana. Muna kira ga shugaban kwamitin shura na jihar Kano, lallai wannan rahoto ya kai ga mai girma gwamna domin mu ga matakin da mai girma gwamna zai ɗauka. Shi kansa gwamna idan yana da interest, mun tabbatar da gwamna masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To ya kamata a ce shi ma ya nuna damuwa matuƙa da gaske kan rahoton nan domin ya gaggauta zuwa hannunsa domin mu ga an ɗau mataki akan wannan lamari. Sannan muna kira ga Muhammadawa wanda suke cikin wannan kwamiti na shura, idan wannan rahoto ya gagara miƙa wa gwamna, to yana nuna kenan cewa akwai lauje cikin naɗi. To muna kira gare su a matsayinsu na iyayenmu, a matsayinsu na shugabanninmu, su tattara baki ɗaya su fita daga cikin wannan shura domin ba ta da amfani. Duk shura da ba za ta iya kare alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ba ta da wani amfani. Ya kamata su haɗa kayansu su bayyana wa duniya cewa sun fita daga cikin shura sakamakon an ba su aiki kuma an kasa miƙa wannan rahoton zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Sannan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Mu wasu suna cewa Kano falle ɗaya, wasu suna cewa falle biyu, wasu suna cewa Kano First, wasu suna cewa jam'iyya kaza. To mu ba 'yan siyasa ba ne, amma fa muna da ƙuri'a a hannu. Mu first, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine first a wajenmu. Wanda ya kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗan takararmu kuma shine gwaninmu, wanda duk ba a Kano yake ba to zai duƙufa da addu'a akan Allah ya tozarta wanda ya tozarta lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Kano kuma za su ba da gagarumar gudunmuwa ga wanda ya kare alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk mai so ya ci Kano to ya zo ya mara wa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Lawan Triumph a kai shi kotu. Wannan abin da ya yi, idan ta tabbata rashin ladabi ne, a hukunta shi. Idan ta tabbata abin da ya daidai ne, karatu ne, ba mu da wata magana a kai. To amma a dokar Najeriya idan an ɓata wasu, shine kotu ita za ta yi hukunci na ƙarshe. Saboda haka wannan hukuncin muke jira, a yi wa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama adalci, a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kara, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a nuna masa alkunya. Duk darajar da muka samu a duniya alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce. Saboda haka muna fata tun daga majalisar shura za su gaggauta miƙa wannan rahoto. Mai girma gwamnan jihar Kano zai miƙa wannan rahoto yau. Kamar yadda na faɗa, da iyayen wasu aka zaga da ba haka ake wannan zancen ba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.